Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Salaha Ibrahim Musa zan gabatar. 'Yan uwa Harisawa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah na garin Potiskum sun yi taron tunawa da shahidai da kuma mamatansu, in ji wakiliyarmu Maimuna Ayuba.
An fara taron ne a ranar Litinin da ta gabata. 'Yan uwan Harisawan sun ziyarci makwancin mamatan tare da yi musu addu'o'i na musamman, sai kuma washegari Talata aka taru a filin Fudiya Potiskum. An fara da buɗe taro da addu'a, sannan wakilin Harisawa na garin Potiskum ya faɗi maƙasudin taron, inda ya ce wannan taro duk faɗin ƙasar ne ake yi, kuma dalilin yin shi shi ne don tunawa da mamatan Harisawa wanda suka rasu ko ta hanyar shahada ko kuma mutuwa haka. Kwamitin Harisawa na Santaral su suka ba da umarnin a gabatar da wannan taro don tunawa da su mamatan. Bayan ya kammala, sai aka saurari fareti daga wurin su Harisawan da kuma sabbi da tsoffin 'yan makarantar Fudiya. Bayan haka su ma 'yan tamsiliya ba a bar su a baya ba, su ma sun gabatar da tamsiliya. Bayan nan an saurari tarihin su mamatan daga bakin 'yan uwansu na jini da kuma abokanan aikinsu na aikin Harisanci. Gwanin sha'awa, kowanne daga cikinsu idan mai magana ya tashi sai ka ji yana kwararo kyawawan halaye na su mamatan, wanda ya zama abin koyi ga sauran rayayyu. Bayan kammala jawabansu, an saurari jawabin rufewa daga bakin Malam Ibrahim Lawan, wakilin 'yan uwa na garin Potiskum. Shi ma ya nuna farin cikinsa game da wannan tsari da su Harisawan suka ƙirƙiro, domin hakan zai hana ba za a manta da gudunmawar da mutane suka bayar ba a lokacin da suke raye. Don haka ya yi kira ga sauran gundumomin harka Islamiyya, ya ce su ma su yi ƙoƙari su samar da wannan tsari na tunawa da mamatansu. A ƙarshe an saurari jawabin godiya daga bakin wakilin Harisawa na garin Potiskum, sannan aka yi addu'ar rufewa aka watse. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Malam Ayuba, Almizan TV daga Potiskum, jihar Yobe.
'Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Tigno a ƙaramar hukumar Lamurde, jihar Adamawa, sun gabatar da muzaharar neman a saki Sheikh Ibrahim Zakzaki, in ji sabon wakilinmu na can, Nafsun Usman.
'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki na garin Tinno a ƙaramar hukumar Lamurde, jihar Adamawa, sun gabatar da muzaharar neman a saki Sheikh Zakzaki daga haramtacciyar tsarewar da gwamnatin Buhari ke masa ba tare da wani dalili ba. An fara muzaharar ne daga Fudiya Tinno aka nufi kan Cross da ke cikin garin, sannan aka nufi anguwar Takare ta ɓulla ta bakin kwalta zuwa kasuwa. Daga nan sai aka dawo zuwa anguwar Ɗan Fili, wanda wurin ne aka rufe muzaharar, tare da kira ga gwamnatin Najeriya da ta gaggauta sakin Malam Zakzaki ba tare da wani sharaɗi ba. An kammala muzaharar lafiya ba tare da wata matsala ba. Ƙarshen rahoton kenan, Nafsun Usman, Almizan TV, daga Tingno, ƙaramar hukumar Lamurde ta jihar Adamawa a tarayyar Najeriya.
A ranar Litinin ɗinnan da ta gabata da ƙarfe 10 na dare, ɗaliban makarantar kwalejin kimiyya da fasaha da ke Ƙaurar Namoda, jihar Zamfara, suka tsinci kansu cikin yanayi na tashin hankali da zulumi lokacin da 'yan bindiga suka shiga har tsakiyar makarantar suka kai hari. Ga wakilinmu na Gusau, Sharif Munawwar Muktar, da ƙarin bayani.
Ahmad Moriki ɗalibi ne da yake karatu a wannan makaranta, kuma a ɗakunan ɗalibai na cikin wannan makaranta, wato hostel, yake zaune. Ya bayyana man cewa da yake yanzu lokacin jarabawa ne, kuma muna zuwa aji wajen karatu da dare. To ni dai ina cikin aji sai dai na ji ƙarar harbin bindiga, wanda hakan ya sa da ni da waɗanda muke tare duk muka runtuma a guje don neman mafaka, saboda mun ga kowa yana gudu. Malam Ahmad ya ci gaba da cewa sun ƙwace wa mutane da yawa wayoyin hannu, musamman masu shagunan caji da suke kusa da Hayatuddin Hostel. Sannan sun yi wa wani ɗalibi rauni a kai sakamakon bugunsa da suka yi da makeken ice a kan shi, wanda a take aka kai shi asibitin da ke cikin makarantar don a yi masa magani. Sannan daga bisani aka ɗauke shi zuwa babbar asibiti da ke cikin gari, in ji Malam Ahmad Moriki. Shi ma Sudais Abdulsalam wani ɗalibi ne da yake karatu a wannan makaranta, ya bayyana man cewa gaskiya wannan lamari ya firgita su sosai, Don ba su taɓa ganin irin haka ba. Ya ce, da yake jim kaɗan bayan faruwar lamarin sai ga gamayyar soja da 'yan sanda sun shigo cikin makarantar inda wannan lamari ya faru domin kawo ɗauki. To wannan ne ma ya sa muka ɗan samu natsuwa a zukatanmu. Amma duk da haka gaskiya mun kwana cikin zulumi, domin ina tabbatar maka cewa wasu ɗalibai da yawa ba su kwana cikin makaranta ba, sai dai suka yi ta shigewa cikin gari saboda gaskiya an tsorata, in ji shi. Rahotanni dai sun nuna cewa makonni 2 da suka gabata ma, 'yan bindiga sun shiga garin na Ƙauran Namoda a wata unguwa da ke gefen gari wadda ake kira Ƙungurki, inda suka buɗe wuta amma ba su harbi kowa ba. Don haka a 'yan kwanan nan wannan shi ne karo na biyu da 'yan bindiga suka shigo har cikin garin Ƙauran Namoda da nufin kawo hari. Zuwa yanzu dai wannan lamari ya lafa, kuma ma'aikatan makarantar da sauran ɗalibai sun ci gaba da mu'amalar su kamar yadda suka saba a wannan lokaci da mafiya yawan ɗaliban suke rubuta jarabawar ƙarshen zango na farko, wato first semester. Ƙarshen rahoton kenan. Munawwar Muktar, Almizan TV daga garin Gusau, jihar Zamfara, Arewa maso yamma a tarayyar Najeriya.
Ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata ne 'yan uwa mata matasa na Fadimiyya da Zainabiyya Forum Sokoto suka gudanar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Batul Muhammad Siraj ta bamu labari.
Maulid ɗin ya sami halartar mutane da dama, daga ciki har da tawagar matasa mata Amawa waɗanda membobin forum ɗin suka saba gayyata duk shekara. Bikin Maulidin, wanda aka fara da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar ta Alhamis, an fara shi ne da addu'a da karatun Alƙur'ani mai girma tare da ziyarar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga membobin forum ɗin. Mawaƙa ma ba a bar su a baya ba. Daga bisani aka gudanar da tamsiliya wadda IM Production Sokoto tare da wasu daga cikin membobin forum ɗin suka gabatar. Daga bisani Sista Mubaraka Sidi Munir ta gabatar da jawabi akan hadafin forum ɗin tare da maƙasudin taron. Jawabi na faɗakarwa tare da ƙarfafawa ga su matasa mata na wannan forum ɗin ya biyo baya daga wakilin 'yan uwa na yankin Sokoto, Sheikh Sidi Munir Mai Nasara, wanda Sista Fatima Muhammad Siraj ta gabatar da shi a madadin sauran membobin na forum ɗin. An yanka alkakin wahada tare da raba kyautar katin waya ga mahalarta taron. Ƙarshen rahoton kenan, Batula Muhammad Siraj, Almizan TV daga Sokoto, Najeriya.
Lahadin nan da ta gabata, 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki na da'irar Zaria suka gabatar da taron katamar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in ji wakilin Mufadal Muhammad Magaji.
Bayan buɗe taro da addu'a da kuma karatun Alkur'ani, Sheikh Ibrahim Aqil Zaria ya fara gabatar da jawabinsa, inda a cikin jawabin nasa ya kawo darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma yadda maƙiya musulunci ke ƙoƙarin ɓata sunan musuluncin da musulmai. Bayan Sheikh Ibrahim Aqil ya kammala jawabinsa, sai kuma Sheikh Abdulhamid Bello ya fara gabatar da jawabi akan taron khatamar maulidin. Sheikh Abdulhamid ya nuna matuƙar farin cikinsa da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma farin ciki akan yadda 'yan uwa na da'irar Zaria suka tsaya tsayin daka wurin raya al'amarin maulidi ta bana. Daga ƙarshe, bayan kammala jawabin godiya ga mahalarta taron, sai kuma Malam Haruna Dutsen Wai ya gabatar da addu'ar rufe taron. Daga bisani aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Fadal Muhammad Magaji, Almizan TV daga Zaria.
Su ma 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na yankin Kudan sun gabatar da muzaharar tare da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a daren Asabar ɗinnan a Dokar Tagwai da ke ƙaramar hukumar Kubau da ke jihar Kaduna. Aliyu Sale na ɗauke da ƙarin bayani.
Ranar Asabar ɗinnan da ta gabata ne aka gabatar da taron Maulidin Manzon Allah a garin Dokan Tagwai da ke ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna. Yayin da jama'ar garin suka bayyana cewa ba su taɓa ganin taron jama'a irin wannan ba. Taron maulidin, wanda na yanki ne, an fara shi ne da gagarumar mazahara da wakilin 'yan uwa na Kudan, Malam Janaidu Muhammad Sani, da sauran wakilan 'yan uwa na yankin suka jagoranta. An zagaya lungu da saƙo na garin, an isar da saƙon Manzon Allah da kuma mazalumiyar Sheikh Zakzaki. Makarantun Islamiyya, Harisawa da matasan Sautul Haq sun ƙawata muzaharar da fareti, yayin da jama'a suka yi dafifi a wuraren da ake bi suna jinjina domin kashe kwarkwatar idonsu. Daga bisani kuma sai aka taru a katafaren filin wasan ƙwallon ƙafa da ke bayan garin, inda aka shirya wa'azin dare wanda Dr. Salisu Abdullahi Gumel Al-Sudani ya gabatar da jawabi, tare da majalisun mawaƙa da Alhaji Mustapha Umar Baba Gadon Kaya ya jagoranta. A jawabinsa a taron, Dr. Salisu As-Sudani ya jawo hankalin mahalarta game da wajibcin kare martabar Manzon Allah, inda ya nuna damuwa akan yadda ake wa martabarsa hawan ƙawara a ƙasashen duniya, musamman a ƙasar Faransa a 'yan kwanakin nan. Sai dai Dr. Al-Sudani, wanda ya kwashe awa ɗaya yana jawabi, ya ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Ya ce mafiya yawan abin da makiya suke faɗa a kan Manzon Allah suna cikin littattafan Musulunci wanda aka rubuta a wani lokaci a baya. Ya ce ya kamata mu tsarkake su daga waɗannan miyagun abubuwa da aka danganta masa. Ya ce makiya Musulunci suna amfani da abubuwan da aka rubuta a cikin littattafan Musulunci ne inda suke danganta masa dukkan aibobi. Dr. Salisu Abdullahi ya jawo hankalin mahalarta taron akan irin zaluncin da ake yi wa Sheikh jagoran harkar Musulunci. Dr. Salisu Abdullahi ya jawo hankalin mahalarta taron akan irin zaluncin da ake yi wa jagoran harkar Musulunci Sheikh Ibrahim Zakzaki, wanda ake tsare da shi shekaru 5 da suka gabata ba tare da ya aikata laifin komai ba, amma sai dai don ya tsaya tsayin daka wajen kare martabar Manzon Allah da kuma isar da sahihin addinin Musulunci. A yayin rarraba kyaututtuka da Malam Muhammad Janaidu Sani jagoranta, an baiwa wasu fitattun mutane da suka taimaka wajen ganin nasarar taron kyauta ta musamman. An saya wa Fodiya ta garin Dokan Tagwai kwanon rufi bandir 10 tare da tallafawa iyalan shahidan yankin. Duk da garin na Dokar Tagwai ba wuta, ba ruwa, ba hanya, ba network ɗin kowane layin waya daga cikin layukan da ake amfani da su a ƙasar nan, amma hakan bai hana wajen taron yin cikar kwari ba. An ƙawata filin taron tare da ƙamsasa shi da turare. Duk da ɗimbin jama'ar da suka halarta, amma wajen ya ɗinke da ƙamshi har aka tashi. An haskaka wajen da haske tamkar rana, yayin da kayan sauti suka ba da gagarumin haɗin kai da goyon baya. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Sale, Almizan TV, daga garin Dokan Tagwai a jihar Kaduna.
Matasan harkar Musulunci na da'irar Kano da kewaye sun gudanar da gagarumin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Asabar, daidai da 14 ga watan 11 shekara ta 2020 a birnin Kano, in ji wakilinmu Muhammad Sakafa.
Maulidin, wanda aka gabatar da shi a ɗakin taro na Congress Hall da ke Gaba Guest Inn, ya samu halartar manyan malamai na ciki da wajen harka Islamiyya. Cikin malaman da suka samu halarta sun hada da Hujjatul Islam Malam Imamu Kurna, Hujjatul Islam Sayyid Aliyu Murtada Fage, sai Hujjatul Islam Sheikh Muhammad Isa Mandiri, sai Hujjatul Islam Abdullahi Nuhu Mirza. Kana akwai Malam Nura Badamasi Tudun Murtala da kuma Malam Bashir Aljabbari daga Ashabul Kahfi. A ɓangaren mawaƙa kuwa, maulidin ya samu halartar Shamsuddin Fudiya, sai Ali Mai Sharifiya, Gamba Ɗan Kaka da sauransu. Tun da farko Malam Auwalu Funtuwa Daga garin Funtuwa, wanda yake jagorantar matasa na ƙasa, shine ya buɗe taron da addu'a. Malama Kausar ta yi karatun Alƙur'ani, sannan aka gayyaci Malama Khadija ta yi jawabin maraba da mahalarta taro. Hujjatul Islam Sayyid Aliyu Murtala Fage shine ya karanto ziyarar ma'aiki daga nesa, sannan aka gabatar da ƙwarya-ƙwaryar muhawara tsakanin matasa maza da matasa mata akan Abuja Struggle. Maudu'in shine matashi ya kamata ya ɗau nauyin kansa akan harkar Abuja Struggle koko yana buƙatar tallafi daga da'irarsu, inda matasa sisters suka ce matashi ya kamata ya ɗau nauyin kansa ne, su kuma matasa maza suka ce a'a, yana buƙatar tallafi ne daga da'ira. Daga nan ne aka gabatar da babban bako mai jawabi, Hujjatul Islam Sheikh Imam Yaqub Kurna, wanda ya yi jawabi a madadin wakilin 'yan uwa musulmi na da'irar Kano da ke kawai, Sheikh Sunusi Abdulkadir. Shehin malamin ya taɓo ɓangarori da dama, ciki har da cewa bayan manzon Allah ya zo mana da shirya, bai tafi ya bar mu sakaka ba, sai da ya bar mana kalifofi da za su ci gaba da gudanar da saƙon Allah da ya zo mana da shi, ta yadda duk lalacewar zamani wannan saƙon yana nan, kuma akwai masu alamta wannan saƙon. Sheikh Imamu Kurna ya ci gaba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wannan sunnan ta zaɓen khalifa a bayansa. Ya ce kafin shi ma dukkan annabawan Allah sai da suka sunnanta wannan sunnar ta zaɓen khalifa a bayansu, inda ya ba da misali da annabawa kamar irin su Annabi Ibrahim, wanda ya ce ya bar duniya ba sai da ya bar wasicin ga Annabi Ismail. Sai Annabi Musa ya bar bai bar duniya ba sai da ya bar wasici ga Yusha'u bin Nun. Annabi Isa bai bar duniya ba sai da ya bar wasici ga Shamunu. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya bar wasici ga Imamu Ali bin Abi Talib da khalifofi 12, inda ya karanto shahararren hadisin nan wanda ya zo a cikin Sahihu, inda yake cewa alkulafa'u min ba'di isna ashara. Bayan Sheikh Imamu Kurna ya kammala jawabinsa, sai aka gayyaci mawaƙin Mai Sharifiya, inda ya ƙawata wajen da waƙoƙin yabon manzon Allah da Ahlul Bait. Malami na gaba da yi jawabi shine Malam Bashir Aljabari daga Ashabul Kahfi, inda a cikin jawabin nasa ya bayyana irin kaduwarsa da mamakinsa akan wa'yanda idan sun ga mutum yana bayani akan Ahlul Baitin manzon Allah, kawai sai su danganta shi da Shi'a ko kuma mai zagin sahabbai. Ya ce yan uwa su gode wa Allah da suka rabauta da wannan ni'ima ta riko da tafarkin iyalan manzon Allah. Malami na uku da ya yi jawabi a taron maulidin shine matashin malamin nan Malam Nura Badamasi Tudun Murtala, inda ya yi bayani takaitacce akan wajibcin riko da manzon Allah da ahlul baitinsa, inda ya ce bai san wasu ba in ba su ba. Daga nan ne aka gayyaci wasu ƙananan yara sanye da fararen tufafi masu ɗaukar hankali, suna ɗauke da garar Sayyada Amina mahaifiyar manzon Allah, wanda ya ƙunshi alkaki, zuma, ayaba, lemo da dai sauransu. Suna tafe suna rabawa mahalarta taro kayan garan. A lokaci guda kuma sai aka fito da walima, aka gayyaci Shamsuddin Fudiya ya rera waƙoƙin manzon Allah da Ahlul Baiti yayin da ake raba walima. Daga ƙarshe an bayyana sakamakon muhawarar da aka tafka tsakanin matasa maza da mata, inda sistar mata suka doke burazu maza da maki mai yawa. Sannan aka miƙa abin magana ga Sheikh Imamu Kurna, ya rufe taro da addu'a, aka sallama jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a Najeriya.
Da wannan rahoto shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim Musa da na gabatar nake cewa mu haɗu a wani makon in Allah ya kai mu. Salam.
Ashe da rai nake son ki jaruma, ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya.
Iyalan gidan Malam Ayuba da na Malam Isa Musa suna farin cikin gayyatar 'yan uwa musulmi zuwa wurin ɗaurin auren 'ya'yansu Malama Maimuna Malam Ayuba da Malam Adamu Yaro Isa, Wanda zai gudana kamar haka: A ranar 27 ga watan 11 shekara ta 2020 a filin Bolawa a Nashi, Potiskum, Yobe State, da misalin ƙarfe 2:30 na maraice. Allah ya bada ikon halarta, amin. Sanarwa daga gidan talabijin na Almizan TV.
Yi nisa dan ba kiran da zan amsa. Tilasi ganin mu, tilasi barin mu, ƙaunar rikicin da na yi nisa. San babatin na fasa ko za a ce mini in ba da rai fansa.